Kamar zuwan manzo.
Assalatu wassalam.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na ɗan gajeren lokaci. Kuma kada manta dai ana tare da mu ne a cikin wannan shiri mai albarka, wato mai taken Ɗan Gatan Allah. To kamar yadda malam da ya ɗauko mana bayani dangane da yadda ake salati ga manzo da ahalin gidansa, kuma a bakin manzon Allah yadda ya bayyana masa habbai ga yadda ake masa salati ɗin haka. To insha Allah za mu koma kamar yadda dama kun ɗauko bayani ne a cikin shi wannan tafsiri na tafsirin Tabari kenan. Ban sani ba ko kun kammala da shi ko kuma dai akwai sauran ƙarin bayani haka.
Na'am, wato ban kammala da wannan makasantuwar akwai hadisi na biyu wanda yake cewa haddasna Ibn Humaid, shi kuma yake cewa haddasna Jarir, yake cewa daga Mugira, daga Ziyad, daga Ibrahim, a cikin qaulihi na Allah, qaulullah subhanahu wataala, inna Allah malaikatahu, yake cewa sun tambayi manzon Allah cewa ya kamata mu yi maka salati, tunda kasantuwar mun rage mun san yadda muke maka sallama.
Na'am. Jayyid. Na'am. Na'am.
Manzon Allah yake cewa ku ce ga yanda ya kamata ku faɗa. Shi manzon Allah ne ba da umarni, ba wani ba ne ba da umarni.
Ya bayyana musu. Na'am.
Wato kuma su tambaya suka yi, ba su yi shishigi ba a nan. Suka ce a sun sani, su ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Musallim.
A tambaya suka yi, ya kamata mu yi maka salati? Sai manzo Allah yake cewa Allahumma salli ala, na riga na karanta matani din, ba bukatan sai na sake nunawa. Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika wa ahli baitihi.
Na'am.
An gane ko? Wannan mahallin sha ne, wa ahli baitihi din nake so wato ya zama tuna ishara akai.
Sosai kuwa. Baitihi
Su wane ne Ahlul Bait? Wala Allah wani ce to ai ahli baitihi da me ake cewa ƴaƴansa da matansa da danginsa da wane ne, duk Ahlul Bait ne.
da matansa.
A'a, akwai me ake cewa littattafai na musulunci sun shakhasa mana, sun gaya mana cewa su wane ne Ahlul Bait alaihi salam. A nan wurin zan iya koma littafi wato na wato Sunan Turmuzi, ya nuna mana cewa su wane ne Ahlul Bait na ana, an gane ko?
Na'am.
Sunan Turmuzi shi ma littafi ne na yan uwan mu Ahlus sunna. A cikin shi wannan littafi mujalladi na 5, ko kuma in ce juz'i na 5, shafi na 433 da kuma 30 da 433, 400 kuma 34.
Sosai kuwa. Na'am. Na'am.
Sunan Turmizi yake cewa huwa aljami'u al-mukhtas, yake cewa min sunan an rasulullahi, yake cewa ma'rifatu sahihi wal ma'luli wa ma madha wa ma alaihi al-amal wa ma alaihi al-amal wa ma'ahu ash-shama'ilu al-muhammadiyya wal khasa'is al-mustafawiyya.
Na'am. Na'am.
Yake cewa shifa'ul gilali fi sharhi madha kitab al-ilal li Abi Isa Muhammad ibn Isa ibn Saura al-mutawaffa 279.
Na'am.
A cikin shi wannan mujalladi na 5, shafe na 433, ga inda yake fassara mana su wane ne ake nufi da Ahlul Bait alaihi salam, waɗanda muka ambata a cikin tafsiri na Tabari, ƙarƙashin yanda manzon Allah ya ba da umarnin cewa ga yanda ya kamata ku faɗa in za ku yin salati.
Jayyid. Sosai kuwa. Na'am.
A nan wurin yake cewa ga abin da yake faɗa shi a nan wurin yake cewa haddasna Qutayba, haddasna Qutaybnu Qutaybatu Qutaybatu ibn Sa'idin, haddasna Muhammad ibn, yake cewa Sulaiman ibn al-Isfahani, yake cewa an Yahya ibn, yake cewa Ubaid, an Ata, an Umar ibn Abi Salama rabib an-nabi sallallahu alaihi wa alihi qala nazalat hadhihi al-aya ala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt, innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayti, ahla al-bayti wa yutahhirakum tathira.
Na'am. Jayyid. Alaihi wa alihi wasallam. Alaihi wa alihi wasallam. Wa yutahhirakum ahlal bait. Tathira.
Yake cewa fi baiti
Salam.
Ummi Salama fada annabiyyu sallallahu alaihi wa alihi Fatimata wa Hasanan wa Husaina fajallalahum bikisa'in wa Aliyun khalfa zahrihi fajallalahu bikisa'in thumma qala Allahumma ha'ula'i ahlu baiti, Allahumma ha'ula'i ahlu baiti.
Na'am. Allah. Sosai kuwa. Ha'ula'i ahlu baiti.
Yanzu mun san ko su waye Ahlul Bait ko ba mu sani ba? Mun sani.
Sosai kuwa. Gaskiya.
Allahumma ha'ula'i ahlu baiti fa azhib anhum rijsa, yake cewa wa tahhirhum madha tathira.
Baiti. Tathira. Na'am.
Qalat Ummu Salama wa ana ma'ahum ya Rasulullah? Qala anti ala makaniki wa anti ilayya khairun.
Jayyid.
A cikin shi wannan littafi na Sunanu Turmuzi.
Tirmidhi. Na'am.
Saboda kenan a nan wurin ya tabbatar mana cewa su wane ne ahlul bait, su wane ne al ɗin da ake haɗa su da manzan Allah a wurin yin salati.
Su wane ne ahalin manzon Allah? Yin salati. Na'am.
Tunda manzan Allah shi ya ce ƙulu, Allahumma salli ala Muhammad maza wa ahli baitihi.
Ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Yanzu mun ga ko su wane ne Ahlul Bait. Ahlul Bait ba dangin sa ba ne ba wanda ake kowa da kowa. Na'am, daga cikin dangin wasu ne daga ciki.
Ala Aqil, ali Jafar, ala Ali.
Ahsantum.
Na'am.
Ya shakhasa yanzu a nan ya nuna mana shi akan kansa, ya nuna mana cewa su wane ne Ahlul Bait, Ali da Fatima da Hassan da Husaini.
Da Hussein.
An gane ko? A cikin waɗansu ruwayoyi na Ahlus sunna, in mun samu lokaci za mu kawo wa tis'ata ma'asumina min wuldil Husaini, su ma suna cikin Ahlul Bait alaihi salam.
Min wulidil Hussein. Na'am.
Amma a nan lokacin da ayan ta sauka su ne aka yi mi, aka lulluɓe su da mayafi. A wani faɗa aka lulluɓe su da abin da suke cewa wato bargo. An gane ko?
Sosai kuwa.
Nami wanda yake nuna cewa su ɗin ake nufi. Kuma a daidai wannan lokacin Ummu Salama tana nan wurin.
Sosai kuwa.
Banda ita akwai sauran mutane da suna wannan wuri din. Kaga a nan ma manzo Allah ya riga ya yafa musu wannan mayafi din ma dan kan ma wani ya ce a ai yana ciki Ahlul Bait. Sai manzo Allah da yake hakimi ne sai ya rufa masa wannan mayafi din.
Gaskiya. Saboda ya nuna ma al'umma cewa ga wanda ake nufi.
Inna cewa waɗanga su ne Ahlul Bait alaihi salam.
Sosai kuwa.
Kenan tunda waɗannan su ne Ahlul Bait alaihi salam, salatin da ake yi Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, wannan su ne ali Muhammad.
Muhammadin. Sosai kuwa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali
An gane ko? Wannan su ne ali Muhammad. Wannan littafin wane ne? Sunan Turmizi.
Sunan Tirmidhi.
Mun gwada ma duniya Sunan Turmizi ne, ba littafi ba ne wanda yake ne me ake cewa na shi'anci ko 'yan shi'a, ba littafin su ba ne ba.
Sosai kuwa. Na Shi'a. Sosai kuwa.
Sunan Turmizi ne fitar da shi wannan. Saboda kenan in maka koma a wurin Tabari da yake cewa manzon Allah ya ce ku ce wa Ahlul Baiti, to yanzu mun faɗa mu duniya cewa su wane ne ahlul bait.
Su wane ne ahlul bait?
Saboda kenan manzon Allah shi da kansa ne ya ce a wurin salati a hada da iyalan gidansa, a wurin salati a hada da Ahlul Bait alaihi salam, shi ya faɗa, ba mu ba ne ba muka kakalo muka saka su a ciki.
Sosai kuwa. Ko kaɗan.
An gane ko?
Gaskiya.
Shine ya haɗu haddi cewa wanga haddin shine iyakan abin da ake nufi da salati.
Sosai kuwa.
Bai tsaya nan ba, akwai littafi na, akwai tafsir na gaba, akwai tafsir mai suna at-tafsirul al-basit, shi ma na Wahidi ne. Ba akwai buƙatar zaman to mun nuna ma duniya shi akan cewa me yake magana dangane da wato salati na Ahlul Bait alaihi salam, salatin manzon Allah da kuma iyalan gidansa tsarkaka alaihi salam.
Na'am. Na'am. Na'am.
Afwan, na'am, ga littafinsa a cikin shi wannan littafi na wato tafsir al-basit, at-tafsir al-basit, yake cewa li Abil Hasan Ali ibn Ahmad ibn Muhammad al-Wahidi al-mutawaffa 468, wato wanda ya wafata a shekarar 468.
Na'am. Jayyid. Da takwas.
A cikin shi wannan littafi juz'i na 8 shafi na 289, 289, ga abin da yake faɗa a kai.
Da tara.
Ga ibaransa da 89, ga ibaransa nan wurin abin da yake faɗa dangane da salatin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Inda aka buga shi wannan littafi ɗin yake cewa Darul Musawwar al-Arabi, Misr al-Iskandariya, nan ne aka buga shi wannan littafi ɗin.
A Misra.
Ba Iran aka buga shi ba, ba Iraki ba ma aka buga shi, daga Misr yake littafi.
Jayyid. Sosai kuwa.
Tafsiri ne wanda yake at-tafsiru al-basit na Wahidi. Wala Allah ma akwai dan sunan da bai kwata kwata ma bai san littafin ba, amma gashi nasa ne.
Gaskiya ne.
To ga abin da ke faɗa a cikin shi wannan littafi din ƙarshen ita wannan aya ta 56 ta suratul Ahzab, inda yake cewa waruwiya an Ka'abin, ga ibaran shi a nan wurin zan karanta masu kallon su gani da kansu. Waruwiya an Ka'abin ibn yake cewa ujrata annahu qala lamma nazat hadhihi al-aya qulna ya rasulullah qad alimna as-salama alayka fa kayfa as-salatu alayka qala faqulu, in ji manzan Allah. Manzan Allah yake cewa faqulu, umarni ne, ahsantum, amr ne.
Umarni. Wato umarni kenan. Lallai kam.
Yake cewa faqulu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid.
Wa'a. Majidu.
An gane ko?
Na'am.
Bai tsaya nan yake cewa wa ma'ana qawluhu, yake cewa wa ma'ana qawluhu alimna salama alayka, yake cewa ma naqulu fi tashahhud assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa hadhihi al-aya bayanun amma fi nubuwwati an-nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam min al-haqq alladhi yaqtadi as-salata alayhi kama sallallahu alaihi wa malaikatuhu.
Alaihi wa alihi wasallam.
Lihadha qala ash-Shafi'i la tasihhu as-salatu fi ash-shari'a illa bis-salati ala rasulillahi wa salamu alaihi.
Sallallahu alaihi.
Shafi'i abin da faɗa kenan.
Na'am.
Wannan shi ma tafsiri ne na suwa na Ahlus sunna wanda yake nuna cewa manzon Allah ya ba da umarni da cewa ga yanda ya kamata a yi salati.
Yan uwa ahli sunna. A yi masa salati.
An gane ko? Me yasa muka kawo masu kallon waɗannan tafsirai ɗin tsofaffi na da?
Lallai kam.
Saboda muna iya kawo tafsiri na shekara 1100 wasu abubuwa, wani ce ai wanga mu'asir ne, wato na yanzu ne.
Kwana-kwanan nan ne.
An gane ko?
Na'am.
Afwan. Wani ya mana iskalin cewa to ai wannan ga tafsirin yanzu kwanan aka buga su.
Saboda su wannan sun fi kusa da ma'ana zamanin nasi.
Jazakumullahu khairan. Sun fi kusa da me ake cewa da nasi shekara 400 da waɗansu abubuwa.
Na'am.
Kaga ai suna me ake cewa suna da kusan nasi ne. Yanzu muna shekara 1000 ne har da 400.
Sosai kuwa.
An gane ko?
Lallai kam.
Shi yasa muka kawo masu kallon san cewa wato salatin annabi a hada da iyalansa ba wani abu ne ba sabo, ba kirkire ba ne sabo, shina nan a cikin littattafai na tafasir.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Mushkila wato na wasu daga cikin, zan iya cewa kowa da kowa ba, wasu daga cikin wanda suke wato juhala, waɗanda wato ko da jin kaifiyan tambayan su kakan iya fahimtar cewa me ake cewa ba su karanta komai ba, bal ma ba su san komai ba, kawai dai ƙiyayya ce da adawa wacce take nuna cewa ba sa son a ce manzan Allah, manzan Allah, manzan Allah.
Gaskiya.
Da an ce manzan Allah da ahlul bait sai sun yi kawar su mutu.
Subhanallah. Sai hankalinsu ya tashi. Subhanallah.
Saboda me? Saboda ƙin su da manzan Allah da kuma iyalan gidan manzan Allah. Ban tsaya a nan ba, zai mutu zan ƙara wato gaya mana wato wani tafsir din shi ma mai suna Al-Kashfu wal Bayan al-ma'ruf bi madha bi tafsir Sa'alabi.
Na'am.
Shi ma za mu yi bayani akan abin da ya faɗa dangane da wato salati din ga shi manzan Allah da kuma iyalan gidansa. A cikin shi wannan littafi shi ma tafsir ne, juz'i na 8 shafi na 61 zuwa shafi na 62 ya yi bayani akan wannan irin salati din.
Na'am. Na'am.
Tafsirai ne daban-daban, wanda shi wannan a littafi ne ko in ce tafsiri ne wanda aka buga tun shekara wanda aka haifi sahibinsa shekara wanda ya wafati kai sahibinsa ya wafati a shekara ta 428 ne, wato as-Sa'alabi, ana cewa tafsirin Sa'alabi.
Na'am. Na'am.
Mafi yawan shaharansa shine menene? Tafsirin Sa'alabi.
Na'am.
Ba a san shi ma da al-Kashf wal Bayan ba.
Gaskiya sosai.
Gashi inda abin yake cewa al-Kashfu wal Bayanu, yake cewa al-ma'ruf, yake cewa tafsirul Sa'alabi lil imami al-Hammam, ba al-Hammam ba biha'un, al-Hammam ana yake cewa Abu Ishaq Ahmad al-ma'ruf, yake cewa bil imami as-Sa'alabi dirasa wa tahqiq al-imam Abi Muhammad ibn Ashur, yake cewa muraja'a wa tadqiq al-ustaz Nazir as-Sa'idi, Dar Ihya Turas al-Arabi, Beirut kenan.
Ta'ala. Na'am. Na'am. Jayyid. Na'am.
A juz'i na 8 kamar yadda yake a rubuce, juz'i na 8 shafi na 161 zuwa 62, ga abin da yake cewa shi ma a salati da na manzan Allah da iyalan gidan manzan Allah ƙarshen ita wannan aya ta inna Allahu mala'ikatahu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ga abin da yake cewa shi ma, yake cewa inna Allaha wa mala'ikatahu, saboda ya riga ya ce haddasani wani misali.
Lallai kam. Na'am.
Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, yake cewa qulna ya rasulullah qad alimna as-salama alayka fa kayfa as-salatu alayka, qala qul allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidun majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid.
Wa Majid.
Kaga sigan salatin duk guda ne, ba wani wanda zai ce a'a wa ma za wani ya ce wa zuriyatihi wa azwajihi wa wane ne hawa gashi dai kaifiyan duk guda ne, hadda idafa.
Duk guda ne. Subhanallah. Wa ashabi. Sosai kuwa.
Na'am, waɗancan suka ce wa zuriyatihi wa kaza ɗin nan, wato kaman me ake cewa hiƙidi ne, kamar wato me suke cewa wato jin haushin kawai wannan salatin manzon Allah ne da ahlul bait ɗinsa kawai.
Sai an shigar da wasu. Iya manzo kawai da iyalansa.
Shi yasa suka dinga sa wa kaza wa kaza wa kaza, har da yau ma wani ya ce shi ma har da shi ake masalati.
Shi yasa dole sai an ƙaro su ma sun shiga.
An gane ko?
Na'am.
Jazakumullahu khairan, ahsantum. Dole sai an sa waɗanda shi manzon Allah bai yi tahdidi ba.
Gaskiya.
Dole sai an sa mutanen da ma kwata kwata ba mu san sa da salati ba. Yanzu duka shi manzon Allah ya gaya mana, kuma wannan cikin tafsirai ne na suwa na Ahlus sunna, ba tafsirai ban na shi'a.
Sosai kuwa.
Muna da su in mun so mu kawo, mu da ma mun rage mun sallama cewa wannan salatin shine ingantacce, ana cewa salatul Ibrahimiyya.
Sosai kuwa.
An gane ko?
Na'am.
To wannan salatin shine ingantacce. Wannan tafsiri ne na suwa na Ahlus sunna, ya ishara akan cewa ga yanda ake manzon Allah salati.
Salat. Na'am.
Bai tsaya nan ba, za mu je wurin Imam al-Mushakkikin, afwan, Al-Fakhr Ar-Razi.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Shi da kan kansa shi ma ya isbati a ƙarƙashin ita wannan aya, ƙarƙashin mas'ala ta uku. Ina bin silsilan wato tafasir ne shekaru da ahsantum.
Wato wanda su fi daɗewa sannan kuma wanda su zo bayan su.
Na faɗi Tabari ne, kinan na faɗi wato me ake cewa Albasit, kinan na faɗi al-Kashf wal Bayan, kinan na faɗi wato al-Fakhr Razi.
Na'am.
Saboda me?
Na'am.
Saboda ya zamanto mukan bi me ake cewa mukan bi silsilan su waɗanda suka kawo wato ruwayoyin ne. Daga ciki hadda wato Basalafe Ibn Kasir, za mu kawo inda shi ma ya tabbatar da shi wannan salatin shine wanda ke ingantacce a cikin tafsirinsa.
Jayyid. Na'am.
A tafsir na al-Fakhr Ar-Razi, wal alai zamanto mun nuna masu kallon domin su yi muraja in suna so misali. Tafsirul Fakhr Ar-Razi, Tafsirul Fakhr Ar-Razi Na faɗe shi ɗazu, amma ba wannan mujalladin ba ne ba.
Na'am. Na'am.
Al-mushtar bi tafsir al-kabir wa mafatih al-ghaib, al-mujallad at-tasi. Ɗazu ishara ne muka yi, al-mujallad salis ne muka yi ishara.
Sosai kuwa.
An gane ko?
Na'am.
A cikin shi wannan littafi, a shafe na 200 daidai, ƙarƙashin wato mas'ala ta uku a cikin shi wannan tafsiri nashi, shi wato Fakhr Razi kenan, ya yi bayani akan wato ita wannan aya ɗin.
Na'am.
Bayan ya faɗi inna Allah, bayan ya faɗi wato sababin nuzul, sai ke cewa al-mas'alatu as-salisa. Wala Allah ya zamanto masu kallon mu sun ga me abin shi abin da rubuta akan sai ke cewa al-mas'alatu as-salisa su'ila an-nabiyyu alaihi salam, kamar yadda su haka suke salatu su ga annabi.
Jayyid. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Su'ila an-nabiyyu alaihi salam kaifa nusalli alayka ya rasulullah, faqala qulu allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid.
Majid.
Kaga duk sigan kwara ɗaya ne.
Sosai kuwa.
Babu wani wanda yake salati wanda ya cire me, ya cire al ko ya cire Ahlul Bait, babu.
Gaskiya ne. Sosai kuwa.
To ba musamman me dalilin da sa mutane suke cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Musallim.
Ga karantarwan hada akalla waɗanda ai makarantun ku ne.
Sosai kuwa.
Ko idan dai ilimi ake bi, sai ku bi abin da makarantun ku suka koyar.
Gaskiya.
Dan me za ku cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, ba ku hada da me ake cewa ba, iyalan gidan manzon Allah?
Musallim. Iyalansa ba.
A wancan satin biyu suka gabata mun ce da manzon Allah ce kada a yi mishi salati wanda yake yankakke, abtar.
Yankakken salati.
An gane ko?
Na'am.
Dan me za ku yi masa? Ya kamata a ce kun ɗabbaka abin da ke cikin tafasir. Yanzu tafsirai wajen kwara, in zan iya kawo tafsiri ya fi 30 na ahalus sunna waɗanda suka yi isbatin wannan.
Sosai. A nan ma gashi mun kawo kusan guda biyar.
Kasantuwar ba mu da lokacin da za mu iya kawo su ne nuna mutane da na da da na yanzu duk sun yi isbatin wannan salatin shine ingantaccen salati, kuma shine wanda manzon Allah ya bayani.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Babu wani salati wanda manzon Allah ke cewa ku ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim sai ku yi shiru.
Musallim.
In ma kana shin zuciyanka tana so, to wannan kaga dai ba addini ba ne. In addini za kai, dole ka koma abin da yake rubuce a cikin littattafai na musulunci dan ka yi koyi da abin da su suka rubuta a kai.
Koyarwa irin na manzo. Sosai.
Kasantuwar su sun ce manzon Allah haka ya ce, ko ba komai dai wannan babu littafi kwara ɗaya wanda mai ce shi na shi'a ne, balantana ka ce bari in guji shi wannan salati din, ba zan yi salatin ba ga iyalan manzon Allah.
Sosai kuwa. Sosai kuwa. Sosai kuwa.
An gane ko?
Na'am.
Saboda kenan wannan littattafai ne na suwa, na Ahlus sunna. Ya kamata ƴan uwa musulmi su koyi abu yanda yake daidai, ba su koye shi ba yanda zuciyansu ko zukatansu suke so.
Gaskiya ne.
Wannan ba me ake cewa ba addini ba ne ba.
Gaskiya ne.
Afwan. Addini shine ka koyi abin da yake wahayi, ka koyi abin da aka rubuta, ka koyi abin da manzon Allah ya yi bayani, ya ce haka nake cewa a ce, ko haka nake cewa a yi, haka nake cewa kada a yi. Shine addini. Ba ka zan cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, sai mutum ya salati dubu da irin wannan salati din.
Sosai kuwa. Subhanallah.
In ka ce Allahumma salli ala Muhammad, in ma ba ka so ka ce Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, kamar yanda mai tafsirin Ruhul Bayan ya kawo, yake cewa ya kamata ku zan kisa wa ala ali Muhammad, saboda 'yan shi'a suna cewa wa ali Muhammad mustaqim.
Na'am. Wai. Wato shi dalilinsa kenan.
Shi baya so a ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, sai ce ya kamata a ƙara ali Muhammad. Ka ji ba wato shi yana so kawai.
Aji. Wannan ra'ayinsa ne.
Jazakumullahu khair, ahsantum ahsantum. Wato shi ala dole sai ya khalafa mu abin da su shi a cikin tafiya, ko da kawai shine wahayi a wurin shi.
Sosai kuwa.
Amma tunda shi a sun ce to dole a khalafa musu.
Wato saboda tsananin ƙiyayyen shi da shi'a ɗin.
Sai yake cewa ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. An gane ko? To da wa ala ali Muhammad din da Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad duk ɗaya ne.
Na'am. To, lallai kam.
Gafarta malam, duk ɗaya ne, ba wani mana, ba wani bambanci.
Sosai.
Almuhimmu mu da abin da muke cewa shine ayi abin da manzon Allah ya ba da akai, ya ba da bayani akai, shine cewa a haddada su wane ne al.
Ya koyar.
Ba kawai ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, ko kuma an zo salati misali sai wani ya ce wa azwajihi wa abna'ihi wa kaza da sauransu, duk sai an sanyo abubuwan da shi manzan Allah bai sa ba.
Bai saba.
Na'am, ma ala ihtiram, muna girmama dukkan yan uwan manzan Allah ma damar sun bi manzan Allah.
Sosai kuwa.
Ma damar sun bi manzon Allah.
Sosai kuwa.
Amma ko da jinin manzon Allah ne in bai bi
Sannan kuma ko da sun yi biyayya da shi din a nan dai bai ce da su ba.
Jazakumullahu khairan.
Lallai kam.
Ahsantum. Kuma ko da jazakumullahu khairan, ahsantum. Nukta ce muhimma, iltifati ne mai kyau.
Na'am.
Ko da kau sun yi biyayya a gare sa, in dai bai ce a yi masa salatin ba, to fa ba za a saka rasu din ba. Ko da kau sun yi biyayya ga manzon Allah.
Gaskiya.
Ahsantum da wannan nukta din.
Sosai kuwa. Na'am.
Saboda kenan ashe waɗansu mutane ne waɗanda suke zaɓaɓɓu, shine ayyana su, kuma mun gan su ahlul bait.
Sosai kuwa.
Yace su wani ahlul bait nan can ya faɗa mana a cikin sunan Tirmidhi cewa su ne Ali da Hassan da Hussein. Kuma akwai ƙara'in da yawan da suke nuna cewa da su ake haɗawa a salati, kamar yadda muka faɗa yanzu a cikin wato aya ta mubahala, faman hajjaka fihi ɗin nan min ba'da ma ja'aka, da su a ya zo su dai da su ya zo din.
Sosai kuwa. Ma ja'aka min al-ilm. Sosai kuwa.
An gane ko? A can kuma surata ta inna ma yuridullah, surata wato me ake cewa inna ma yuridullah liyuzhiba ankum rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tatheera.
Liyudhhiba ahlal bait.
Yanzu sunan Tirmidhi ya ce a ga su aye su ne manzo Allah ya dora musu mayafi.
Tatahira. Sosai kuwa.
To ban ga ba kiyayyen da ta saka hana ka zan kin salati ga manzon Allah shi kadai, baka hadawa da iyalansa, alhali kuma shi ya gaya mutane cewa in za ku yi ku hada da al ina, in za ku ku hada da iyalaina.
Gaskiya.
Wannan ce tassa shi wancan mai iskali din, wala Allah wannan hikidin ne, tunda shi hikidin ma wala Allah a lokacin nan ba kawai ya takaita da al din ba ne ba, shi har manzon Allah ma bai so a mishi salatin ma ne.
Subhanallah.
Za mu kawo a nan gaba.
Na'am.
Wala Allah bari in ƙara karanta mana tafsiri wanda yake na wato Ibn Kasir.
Jayyid. Na'am.
Ga abin da Ibn Kasir yake faɗa a cikin littafin sa shi ma, wato salatin da na manzon Allah, shi kan kanshi kaga ba salafe ne.
Na sosai kuwa.
An gane ko?
Na'am.
In nace ba salafe, wato ina ne ba wahabi ne.
Sosai kuwa.
To ga abin da yake cewa shi ma, shi kan kansa din ma ya ki gudu, ma'ana bai kauce wa wannan salatin ba, saboda ya san cewa wannan amana ce ilmiya, dole kuma ya faɗe ta. Idan bai faɗe ta ba, to za a yi mishi hujuma a matsayin cewa bai cancanta malami ba.
Gaskiya ne.
Yake cewa tafsirul Qur'an al-Azim, al-Imam al-Hafiz Imaduddin, al-Imami al-Hafiz Imaduddin Abul Fida Ismail ibn Kathir al-Qarashi, yake cewa ad-Dimashqi al-mutawaffa 804 wa afwan 774 hijriya, Dar al-Ma'arifa Beirut, yake cewa taba'a jadida mulawwana.
Jayyid. Jayyid.
A cikin shi wannan littafi din ga abin da yake faɗa shi wato tafsir Ibn al-Kasir, juz'i na 3, shafi na 515.
Jayyid. 15.
515, ga ibaransa a nan wurin, inda shi ma yake dole sallama da wannan salati in cewa shine ingantaccen salati. To ban san ba wancan shi ba salafan ko zai koyi da Ibn Kasir ne, na san dai bai zai cewa bai san Ibn Kasir ba.
Sosai kuwa. Gaskiya ne.
An gane ko?
Na'am.
Ga abin da shi Ibn Kasir ne yake cewa shi ma a nan wurin a cikin ibaransa, duk da yake rubutun ƙanana ne amma zai karanta da izinin Allah.
Na'am.
Ga abin da yake cewa ruwayan tasa, yake cewa sami'tu ibn waye ibn Abi Laila da sauransu, ba sai na karanto waɗannan silsila ɗin ba da sauransu. Gashi nan inda yake cewa ya Rasulullah, qad alimna aw arafna kaifa salama madha alayka, fa kaifa salat?
Na'am. Alaika. As-salat.
Fa qala qulu allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahim, yake cewa innaka hamidun majid.
Ali Ibrahim. Majid.
Yake cewa allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima innaka hamidun majid, innaka hamidun majid. Shi ma salatu ya khalafa ma Fakhr Razi?
Majid.
Bai khalafa mashi ba.
Gaskiya
Ya khalafa, ya saba ma wato Tabari? Bai saba ba.
ne. Bai saɓa ba.
Ya saba ma wato tafsirin Albasit? Bai saba ba. Wato nafs din wannan duk shine abu kwara ne a cikin tafsirai daban-daban.
Abu guda ne. Sosai kuwa.
In akwai lokaci da zaman tuna karanta mana Durrul Mansur.
Jayyid.
Durrul Mansur shi kaɗai sai da ya kawo mana wato ruwaya 18 idan kana so ka yi muraja'a.
Wai.
Ibn Kasir sai da ya kawo ruwaya 18 wacce take salati ga annabi da iyalan manzon Allah.
Durrul Mansur.
Ga mai buƙata yana iya muraji'an tafsirin Ad-Durr Mansur, gashi nan a gaban za mu karanta masu kalmi na wannan lokaci. Ga mai buƙata ya koma shi littafi a ƙarƙashin wato ita wannan sura ta Suratul Ahzab aya ta 56, zai ga cewa Ibn me ake ce mishi, sahibu tafsir Durr Mansur ya kawo ruwaya 18 wacce take tabbatar da cewa wannan salati ne ake yi yadda ake salati ga manzan Allah da kuma ali manzan Allah, wato Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad ya kawo.
Durrul Mansur, na'am. Wato ruwaya ɗaya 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 har
Ɗai. Ahsantum, ahsantum, ahsantum. Mujalladi na 12, shafe na 117, ga abin da yake faɗa a nan wurin.
Na'am. Ko za a nuna ma masu kallo abin?
Na'am, zan karanta.
Na'am.
Zan karanta yanzu insha Allah. Na'am, ahsantum. Gashi wala Allah wani ce to ai ba mu ga littafin ba, gashi nan muna.
Lallai kam.
Ahsantum malam Shafi'u.
Sosai kuwa.
Ad-Durru al-Manthur fi at-tafsiri bil Ma'thur li Jalaluddin As-Suyuti al-mutawaffa 900 wa Ihda ashara.
Na'am.
Yake cewa tahqiq ad-doktor Abdullahi ibn Muhsin at-Turki, yake cewa shine ya tahqiqin littafin.
Na'am.
Wala Allah ya ce to ina ne aka buga littafi din? Gashi inda aka buga shi. Mun faɗa a me ake cewa, gashi inda aka buga shi tafsirin.
Na'am.
An gane, yake cewa huququt taba'a mahfuza at-taba al-ula, yake cewa Alƙahira ne aka buga littafi din.
Jayyid.
Alƙahira wato Misra kenan.
Na'am.
A cikin shi wannan tafsiri, mujalladi na 12 na faɗa, na'am, aljizu athani ashara, mujalladi na 12.
Na'am. 12. Na'am.
A ƙarƙashin ita wannan ruwaya ta inna Allah, wannan aya, afwan, walaysa ruwaya, aya take cewa inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, ga abin da yake fassara mana a nan wurin.
Na'am.
A haska mana ke cewa wa akhraja Sa'id ibn Mansur wa Abd ibn Humayd wa ibn Abi Hatim, yake cewa wa Tabarani, yake cewa wa ibn Mardawai an Ka'ab ibn, yake cewa Ujra qala lamma nazalat inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima qulna ya Rasulullah qad alimna as-salama alayka fa kayfa as-salatu alayka qala qulu allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, har zuwa ƙarshe.
Taslima. Majid. Na'am.
Nan ma yake cewa ruwaya daga wato Ibn Jarir, shi ma yake cewa ya Rasulullah qad alimna salamu alayka fa kayfa salatu yake cewa alayka ماذا قال؟
Alayka.
فقال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد وارحم محمد وآل محمد كما رحمت آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد da sauransu har zuwa ƙarshe.
Majid. Na'am. Majid. Na'am.
A nan wannan ruwaya ta uku yake cewa Ibn Jarir ya fitar da shi ma an Ibrahim a cikin kaulin Allah subhanahu wa ta'ala inna Allah wa mala'ikatu, yake cewa aya qulu ya Rasulullah hadha salamu qad arafnahu fa kayfa salatu alayka qala qulu allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika wa ahli baitihi wa ahli baitihi kama sallaita ala Ibrahima innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammad har zuwa ƙarshe.
Fa kaifa salatu alayka. Lika. Sosai kuwa. Na'am.
Ba shi kaɗai ba ne ba, ga ruwayan nan da yawa, har ruwaya 18 ya yi mana isbati wanda suke tabbatar da cewa wato saboda mahimmancin kada abin ya shige mutane duhu su ce ai ba su san yadda ake yin salati.
Sosai kuwa. Na'am. To lallai
Shi ruwaya 18 ya kawo a cikin littafinsa, ɗaya bayan ɗaya, wanda suke yin salati ne akan manzon Allah da iyalan gidan manzon Allah.
ya kawo ɗaya bayan ɗaya da iyalansa sallallahu alaihi wa sallam.
Kuma Ahlul Bait mun rage mun faɗa cewa ga su ko suwaye wanda ake musu salati.
Sosai kuwa.
Saboda kenan natija, in za ka yi wa manzon Allah salati daga yau ka je da ake yin salati. Littattafan su suka kawo duk abin da na kawo a nan cikin littattafan nan ko ɗan tafasir ɗin, babu littafi ƙwara ɗaya na shi'i ko na shi'a zan cewa.
Ko ka lallai kam.
Duk Ahlus sunna su kawo waɗannan. Ya kamata in kana i'tiqad, ka yi imani da cewa kai dan Ahlus sunna ne, to ka zan kin salati yanda ya zo a cikin me ake cewa a cikin littattafan ku yanda ke rubuce.
Littattafanku. Sosai kuwa.
Ba Allahumma salli ala Muhammadin ba wa sallim.
Sosai kuwa. Gaskiya ne.
An gane ko? Ko kuma Allahumma salli ala Muhammadin wa ala me ake cewa azwaji wa ala abna'ihi wa ala sufara wa ala subhanallah.
Sosai kuwa. Gashi nan dai.
Gashi dai yanda manzon Allah ya ce mai salati, kar mu yi san rai a cikin addini. Shi ya samu a wannan wurin muke cewa akwai malamai, idan za ka shigo, ka shigo da mi da dalili, ba hauragiya ba, ba kuma son rai ba.
Sosai kuwa. Gaskiya ne.
Tunda addinin ga ba naka ba ne, ba nawa ba ne, wahayi ne, kuma wahayi ya kamata a bi.
Ba kuma ƙiyayya ba. Sosai kuwa.
Shi an ci bai da kwaramniya, shi an ci yana tafiya ne da ilimi, shi an ci yana tafiya da manzuma ne na hankali na ilimi, baya da kwaramniya.
Da dalilai kuma.
Shi ne ai rashin kwaramniya din.
Sosai kuwa.
A yayin da mutum yana kwaramniya to bai da ilimi ne, babu dalili ne.
Ba dalili. Gaskiya ne.
Shi an ci makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam tana tafiya ne da ilimi, ala basiratin suke tafiya akai. An gane ko?
Sosai kuwa. Na'am.
Ba bisa kwaramniya ba da zagi da soki burutsu da wane ne da kiyayya.
Da ƙiyayya da duk dai.
Oh, ilimi ne. Gashi yanzu a gaban ku, a cikin littattafan ku, a cikin tafasir ɗinku, yanda manzon Allah ya ce ayi mishi salati. Dan me za ka yi salati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim? Dan me za ka haɗa salatin da yake ba shi manzon Allah ce? Gashi wanda ya kamata ka ɗauka in kana so kai shine salatin manzon Allah.
Sosai kuwa.
Kenan a taƙaice dole ne ka ce Allahumma salli ala Muhammadin. In ba ka so ka tayi mustaqim din kamar yadda mai bayanin Ruhul Bayani ya ce, bayani ke cewa sai ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad.
Wai sosai kuwa.
Taƙaice kenan Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. In kuma kana so ka takaita ne, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, duk ɗaya ne.
Allahu.
Da ka ce wa ali Muhammadin da wa ala ali Muhammadin duk ma'anansa ɗaya ne.
Sosai
Kuma dama shine matlub, shine muke so, shine abin nema.
Kai manzon Allah salati cikakke ba yankakke ba, in har kana neman lada daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Gaskiya. Gaskiya. To muna godiya.
Ina da littafi, ban san ba.
To insha Allah muna godiya dai haka da yake lokacin ya ɗan ja haka.
Na'am.
Insha Allah sai dai in mun dawo, in ba masu kallon mu kuma ba su da ma'ana ba saƙonni a hannun mu, to insha Allah za mu iya komawa zuwa gare ku. To masu kallo, ana tare da mu ne dai a cikin wannan shiri mai albarka, kuma an ji dai yadda malam ya yi mana bayani yadda ake salati ga manzon Allah da ahalin gidansa, kuma kamar yadda malam ya bayani ya kawo mana dalilai ne daga cikin littafai na ahalus sunna baki ɗaya. To a wannan ne muka kawo kan gaba da za mu je hutu na ɗan gajeren lokaci, wanda kuma insha Allahu idan muka dawo zai zamto mun juyo gare ku ga masu kallon mu kenan, domin kuma ku ba mu taku gudunmawa. Sai a kasance tare da mu.
Ne na ɗan zanawa al'umma kaɗan daga rahamar da take ƙunshe a cikin zuwan Manzo Muhammad.
Manzo. Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Ikhwani, alasa kun sani ba don Mahamudu ba.
Manzo.